Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
Gwamnatin Taiwan ɗin da ta soki matakin a matsayin wata takala ga dokokin duniya, sannan ta ce ita ma ta tura abin da ta kira dakarun da suka dace domin martani ga atisayen na sojin China. Wannan dambarwa ta yaƙi dai ta taso ne bayan da Amurka ta sayarwa da Taiwan ɗin makamai masu yawan gaske da bata taɓa sayarwa tsibirin ba. Shugaba Trump na Amurka ya yarda cewa har yanzu akwai batutuwa da dama da ba a kai ga warware su ba bayan tattaunawar da ya da a gidansa na Florida da shugaba Zelensky na Ukraine a kan yarjejeniyar zaman lafiya ta yaƙin Ukraine ɗin da Rasha. Amma kuma duk da haka, da yake magana da 'yan jarida, Trump ɗin ya ce ana dab da cimma matsayar kawo ƙarshen yaƙin. Ya ce shugabannin biyu sun tattauna kan tabbacin samar da tsaro, inda ya ce sun cimma matsaya akan kashi 95 cikin 100 na batutuwan.
What would now happen, President Trump had reiterated, is the discussion.
Wakilin BBC ya ce abin da zai faru yanzu kuma shugaba Trump kamar ya jaddada shi ne tattaunawa da Moscow. Da aka tambaye shi kan wani batu ne a yanzu ya kasance karfan kafa da ba a kai ga warwarewa ba, sai Trump ɗin ya ce maganar ƙasa ce. Rasha dai na son ganin lalle ilalla sai Ukraine ɗin ta haƙura da wasu yankuna da ta kame, inda yanzu take riƙe da kusan kashi 20 cikin 100 na Ukraine ɗin. Mutum shida da suka hada da wani yaro ɗan shekara 2 sun mutu a wani hari da wasu 'yan bindiga suka kai a ƙasar Ecuador. Mahara da dama ne dai akan babura da kuma wata mota suka buɗe wuta akan mutane a wata kasuwa da ake sayar da kifi da sauran halittun ruwa, sannan suka tsere.
Special police units that were dispatched to the area are
Wakiliyar BBC ta ce har yanzu 'yan sanda na musamman da aka tura yankin na can suna ta farautar 'yan bindigan. 'Yan sandan sun ce kila harin ba zai rasa nasaba da ramuwar gayya ta faɗan 'yan daba ba. Da wannan dai a yanzu jimillar mutum tara kenan suka rasu a makon nan a tashe-tashen hankali a birnin Puerto Lopez. To labaran duniya na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Hukumomin Mexico sun tabbatar da mutuwar mutum 13 da wasu 98 da suka ji rauni a wani hadarin jirgin ƙasa a kudancin ƙasar ta Mexico. Shugabar ƙasar Claudia Sheinbaum ta ce manyan jami'an gwamnati za su je yankin da hadarin ya auku domin taimaka iyalan waɗanda hadarin ya ritsa da su. Hadarin da ya faru ne bayan da jirgin ya goce daga layin dogo. An fara ƙirga ƙuri'un da aka kada a zaɓen shugaban ƙasar da aka yi na farko a ƙasar Gini tun bayan da sojoji suka yi juyin mulki a shekara ta 2021 a ƙasar ta yammacin Afirka. Shugaban mulkin sojin Janar Mamadi Doumbouya na fatan zama zababben shugaban ƙasar na farko. Janar ɗin wanda ake sa ran zai ci zaɓen ya kara da 'yan takara takwas. A farkon wannan shekarar ƙasar ta Gini ta sauya tsarin mulkinta domin bayar da dama ga sojojin masu mulki su yi takara tare da tsawaita wa'adin mulkin shugaban ƙasa zuwa shekara 7. Tun bayan da ya ɗare mulki, Mr. Doumbouya ya haramta zanga-zanga da murƙushe masu fafutukar 'yancin ɗan adam da kuma ɗaure 'yan hamayya. To labaran duniya kenan daga sashen Hausa na biyu. Kamar yadda aka ji a labaran duniya, Taiwan ta ce ta tura abin da ta kira dakarun da suka dace bayan da China ta sanar da cewa za ta gudanar da wani babban atisayen soji a kewayen tsibirin. Sanarwar da ofishin shugaban ƙasar Taiwan ya fitar ta ce hukumomin ƙasar China sun yi watsi da ƙa'idojin ƙasa da ƙasa tare da yin Allah wadarai da abin da ta kira amfani da ƙarfin soji don yin barazana ga makwabta. Ga rahoton Raliya Zubairu.
China dai ta ce atisayen sojojin ba komai ba ne illa gargaɗi ga duk wani yunkurin ɓallewa daga yankinta. Rundunar sojin China dai ta ce sojojinta na sama da kuma na ruwa sun isa mashigin Taiwan domin gudanar da atisayen don sanin irin matakin da za su ɗauka idan buƙatar katange yankin ta taso. China dai ta ɗauki Taiwan a matsayin wani ɓangare na yankinta. Ta kuma ce da safiyar gobe Talata ne sojojin za su fara atisayen da aka yi wa lakabi da Justice Mission 2025, wato shirin tabbatar da adalci na shekarar 2025. Sai da atisayen na zuwa ne bayan da Amurka ta sanar cewa ta sayar da ɗaya daga cikin manyan makamanta ga Taiwan ɗin akan dala biliyan 11. Matakin da ya janyo fushin China, kuma ta mayar wa Amurka da martani ta hanyar sanyawa kamfanonin tsaron Amurkan takunkumi. A ɗayan ɓangaren, ofishin shugaban yankin Taiwan ya soki matakin atisayen sojojin China, wanda ya ce ya saɓa wa ƙa'idojin ƙasashen duniya. Ma'aikatan tsaron yankin ta ce sun hango jiragen saman yaƙin China da kuma jiragen ruwa a cikin yankin da safiyar yau Litinin.
Kuma tuni ta tura da dakarunta da makamai masu linzami domin mai da martani ga atisayen sojojin China.
Rahoton Raliya Zubairu kenan. To sai kuma Najeriya, da wasu 'yan bindiga suka kashe mutum biyu, mace da miji da namiji, tare da sace wasu huɗu a garin Pindiga da ke ƙaramar hukumar Akko a jihar Gombe da ke yankin arewa maso gabashin Najeriya. Wannan lamari dai shine irinsa na farko a garin cikin shekaru da dama. Ga rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana.
An dai kai wannan hari ne a cikin daren Asabar wayewa garin safiyar Lahadi jiya a garin na Pindiga. Ɗaya daga cikin makusantan Marganyan ya mini ƙarin bayani game da faruwar wannan lamari.
Sun zo sun shiga gida, suka tafi ɗakin marigayi da ret, sai fito yana ana hayaniya da ƙanwarsa, suka ɗan yi rikicin da za su yi, suka harbe shi. Ƙanwarsa kuma da ta biyo shi ta uku tana ba su haƙuri, suka mata harbi ita ma, suka kada ita a wurin, sai suka ɗau ƙanwarsa suka tafi da ita.
Mutane nawa suka kashe kuma nawa suka tai da su?
Mu a wurinmu sun kashe min ƙanne ƙwaya biyu, namiji ɗaya da mace ɗaya. Sai kuma sun tafi min da ƙanwa ɗaya. Sai kuma a makwabcina ta kudu shi ma sun je gidansa, Allah bai sa sun same shi ba, amma sun ɗau matarsa da 'ya'ya biyu.
To wane bayani kuke samu kan wa'anda aka yi awon gaba da su?
Gaskiya ba mu samu wani bayani ba har yanzu tukunna.
Kamar akwai wasu haka da ake zargin cewa kamar su ne?
Gaskiya babu, mukan dai a wurin mu ba.
To su an ga da suka zo dama maharan sun nemi kuɗi ne koko sun nemi su shiga cikin gida ne haka?
Eh, gaskiya shiga kawai suka yi, aka ji su suna rikici da yar da aka ɗauka, sai shi wan ya fito. Fito wanda zai suka kama kokuwa da sauran har Allah ya sa suka samu ajalin su.
Kamar wannan abu shine na farko da ya faru a wannan gari koko dama ya sha faruwa?
Bai taɓa faruwa ba, shekara 500 ta kafa ƙasar Pindiga ba taɓa ganin haka ba sai bana.
DSP Buhari Abdullahi shine jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar ta Gombe, ya tabbatar min da faruwar lamarin yana cewa.
Lamarin ya faru da daddare, misalin ƙarfe 3:30 haka na dare muka samu rahoton cewar akwai wasu da suke ɗauka da bindigu sun shiga gidan wani Alhaji a Yaji da kuma wani shi ma da ke ɗan cikin garin Pindiga ɗin. Gidaje biyu ne dai suka shiga. Na farko sun shiga kuma a nan ne suka yi harbi ɗin, inda suka kashe wani matashi guda ɗaya da kuma wata mace ita ma matashiya haka. Daga nan kuma suka ɗauka wata yarinya a shekara 16 suka tafi da ita. Ba gida na biyu ne shi mai gidan Allah ba shi sa'a ya tsallake, sai suka ɗauka yara guda biyu da shekara 14 da shekara 11 haka dai, da kuma wata mace ila mutum huɗu dai suka tafi da su daga gidan farko da na biyu. 'Yan sandanmu da ke wannan yanki na Pindiga suka kai ɗauki wurin domin ganin yadda za a taimaki wanda su aka harba ɗin zuwa asibiti, kuma bayan an kai su asibitin Allah da ikonsa kuma suka rasa rayuwarsu sanadiyar wannan harbi.
Zuwa yanzu dai 'yan sanda a jihar ta Gombe na kan wannan lamari domin ganin cewa an ceto waɗanda ake garkuwar da su da kuma kama 'yan bindigar domin gurfanar da su a gaban shari'a, kamar yadda jami'in ya ci gaba da cewa.
Shi mukaddashin kwamishinan 'yan sanda na jihar Gombe mai kula da harkan operations ya je garin domin a gani a making assessment. Akwai shi gidan harsashi din da aka samu guda shida a wannan wuri, kuma shi ma harsashin da ba a kai ga harba shi ba ya fita daga jikin bindiga din an same shi guda ɗaya. Sai ya ba wa hukumar dama ta yin wani tsari wanda za ta gabatar da wasu bincike. A yanzu akwai kyakkyawan matakai da shi mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Gombe, wato CP Ahmad Umar Chuso, ya ɗauka domin ganin cewar insha Allahu an kubuto da wa'annan mutane kuma an tabbatar da an kama wa'anda suka aikata wannan laifi domin a gurfanar da su gaban shari'a.
DSP Buhari Abdullahi kenan, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar Gombe, a rahoton Abdu Halilu. To sai kuma makwabciyar Najeriya, wato jamhuriyar Nijar, inda hukumomin ƙasar a karan farko suka yi ƙarin haske kan kikikaka da suke yi da kamfanin Orano na ƙasar Faransa kan zargin sata uranium da aka ce an yi a Nijar ɗin. Hukumomin Nijar ɗin dai sun mai da martani inda suka dogara da dokar haƙar ma'adanai da yanayin tattalin arziki da kuma tsawon tarihin ƙasar na haƙar uranium. Hukumomin sun bayyana haka ne dai yayin wani taron manema labarai da suka yi a Mai. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
A taron manema labaran haɗin gwiwar da ministan ma'adanai Kanar Abarshi Usman da ministan shari'a da kare haƙƙin bil'adama Aliyu Dauda suka jagoranta ne, gwamnatin ƙasar ta Nijar ta yi watsi da waɗannan zarge-zarge, tana mai kallon su da rashin tushe kuma ba su dace a siyasance ba. Damar da gwamnatin Nijar ta yi amfani da ita ta gabatar da matsayinta a hukumance.
Domin bayyana gaskiya, gyara kusanci da kuma mayar da martani ga kalamai da zarge-zargen da kamfanin Orano da wasu kafafen yaɗa labarai suka yi, musamman game da yarjejeniyar Arlit da aka saka wa hannu a shekarar 1968 a kan murabba'in kilomita 360 na tsawon shekaru 75.
La participation au capital de la Somaïr est de 63,4% pour Orano et 36,6%
Sai dai, in ji hukumomin na Nijar, wannan yarjejeniya ta ba kamfanin damar yin amfani da ƙarƙashin ƙasa ba mallakarsa ba, kuma hakan, in ji su, ƙarƙashin ƙa'idoji da dokokin ma'adanai na ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Bayanan da aka gabatar a taron manema labaran kuma sun nuna babban rashin daidaito na tsarin aiki a cikin haɗin gwiwa ta Somaïr, yayin da rabon jarin ya kasance kashi 63.4 na Orano da kashi ba ya haifar da asarar kuɗaɗen shiga mai yawa da kuma rashin kima mai ɗorewa na hannun jarin jama'a.
Ce n'est pas 1000 tonnes, c'est environ 2000 tonnes extraites du sous-sol. Et cela a été rendu possible grâce au
Ministan Shari'a ya kuma yi tsokaci kan ayyukan rashin bayar da rahoton abubuwan da ke cikin uranium, wanda ya kwatanta da ayyukan satar tattalin arziki da kuma gadon bashin sefa biliyan 58 da Orano ya bari. Abin da ya sa ministan cewa in har sata ce, kamfanin Orano ne ya saci Nijar, ba wai Nijar ta saci Oranon ba. Duk da janyewar da Orano ya yi, Nijar ta tara wasu kuɗaɗe da suka zuba hannun jari mai yawa don sake fara aikin da kuma ci gaba da samar da uranium. Sun ƙara da bayyana cewa an haƙo kusan tan 2,000 na uranium ta hanyar ma'aikatan Nijar tare da tallafin ayyukan gwamnati. Hukumomin sun sake tabbatar da cewa kare albarkatun ƙasa wani haƙƙi ne da kuma doka, wanda dokokin ƙasa da ƙasa suka amince da ita. Ƙasar Nijar dai ta bayyana kanta a matsayin mai jajircewa a ƙoƙarinta na mutunta 'yancinta da dokokinta, yayin da ta ci gaba da kasancewa a buɗe ga hulɗa ta gaskiya da daidaito.